To jama'a, ku kwantar da hankalinku. Tinubu zai wata irin faɗuwa da ba ɗan siyasar da ya taɓa faɗuwa irin ta a Najeriya. Zai faɗi warwas. Nan da shekara 1.5 Tinubu ya zama tarihi. Sai dai a riƙa cewa tsohon shugaban ƙasa. Ƙarya ne, ƙarya ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ana kashe 'yan uwanmu, ana yi musu yankan rago. Tsoho da tsohuwa suna tashi tuƙu-tuƙu, suna tafiya daji gindin bishiya suna kwana, sun ƙaurace wa gidajensu da gadansu da katifarsu saboda bala'in tashin hankali. Ana kwana cikin ɗarɗar, cikin rashin kwanciyar hankali. ‘Yan uwanmu ne fa. Kuma wannan shugaban ƙasan za mu zo mu sake zaɓa, ƙarya ne, mu ba mahaukata ba ne. Mun san abin da muke yi. Kuma muna kira ga sauran 'yan uwanmu da suke a jihohi wanda wannan fitinar ba ta faruwa. Ku sani cewa fa abin da yake faruwa a waccan jihar, yau da gobe in aka gama cin ƙarfinsu, kanku za a dawo, kuma ko da ba za a dawo kanku ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, "Unsur akhaka zaliman aw mazluman." Ka taimaki ɗan uwanka da azzalimi mai zalunci da wanda ake zalunta, duk ka taimake su. Su wa'annan 'yan uwanmu da ake zalunta, ta ya za mu taimake su? Idan muna da halin da za mu kai musu ɗauki, mu hana wannan abin da ake musu, wajibi ne mu je mu yi. Idan ba za mu iya ba, mu taimake su da dukiya ko da wani abu da za su kare kansu, wajibi ne. Idan ba za mu iya ba, mu saki jiki mu zazzaga musu addu'a iyakar ƙarfinmu, mu yi amfani da lokutan da Allah yake karɓar addu'a, mu yi musu addu'a, mun taimake su. Amma kau da kai a kansu, wallahi kuskure ne. Idan muka duba, muka mai da abin da yake faruwa da su babu ruwanmu, mu ba damuwanmu ba ce ba, tunda ba a jihanmu ba ne ba, tunda ba a yankinmu ba ne ba, mun saba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Duk inda musulmi yake, da na Jos, da na Sokoto, da na Kano, Bauchi, Katsina, uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya, ‘yan uwan juna ne mu. Da haka gwamnatin Muslim Muslim, ba wanda zai sake zuwa ya yaudare mu da wata kalma ta Muslim Muslim wacce za a yi amfani da ita mu zaɓi Tinubu, ƙarya ne. Bari mu buga muku misali. Kwanan nan tambaɗaɗɗu wasu gantalallun mata suka je suka buga ƙwallon ƙafa. Kuna da labarin abin da shugaban ƙasa ya ba su? Kuna da labarin abin da gwamnatin Muslim Muslim ta ba wa mata 'yan ƙwallon ƙafa? Gantalallu, naira miliyan 150 kowa da kuma gida a Abuja. To alhamdulillahi, tunda dai gwamnatin Muslim Muslim ce, ga ɗanmu nan, yaronmu, ƙananmu, wanda ake kira Bukhari Sunusi Idris, ya je ya ciyo gasar Alƙur'ani, gasar karatun Alƙur'ani ta duniya, shine ya na uku. To muna jira mu ga gwamnatin Muslim Muslim me za ki yi wa wannan, sai mu tabbatar da lalle wani malami na iya zuwa ya mana bayani akan Muslim Muslim mu yadda. Babu wani tsautsayi da zai sa mu zo mu zaɓi gwamnatin Tinubu. Idan ma akwai tsautsayin, sai an wayi gari babu mutum ko ɗaya a hannun 'yan ta'adda. Babu wani gari ko ɗaya da suke kwanan ɗarɗar. Sannan kuma babu wata daba ko ɗaya ta 'yan ta'adda. An tarwatsa su, don mun san za a iya. Wannan diramar da ake wa mutane ta ishe su haka. Ƙarya ne. In za a je a hana wannan abin, a je a hana. In kuma za a ci gaba da munafunci, a ci gaba. Da haka idan gwamnatin Tinubu Muslim Muslim ana so a sake mana maganar ta, to a san cewa an ɗauke duk wani ɗan ta'adda da ke arewacin Najeriya. Bayan da za a yi mu saka ƙuri'a ko ɗaya ga wannan bawan Allah, kowa ya ji. Alhalin muna da mutum ɗaya a hannun 'yan ta'adda. Alhalin akwai gari ɗaya da musulmai suke kwanan ɗarɗar. Alhalin akwai daba ɗaya da me 'yan ta'adda suke an kasa tarwatsa su. Ƙarya ne. Za ku yi asarar gwamnatinku, babu maganar tazarce. Saboda me? Saboda ba ku damu da mu ba. Mu ba mahaukata ba ne ba. Lokacin da ake kashe mu, lokacin da wasu ba sa iya cin abinci uku a rana, lokacin da wasu suke bara, an talauta su, an kore su daga gidajensu, an kama musu 'yan uwansu, suna wuni da yunwa, a lokacin kuke ɗaukar miliyan 150 50 kuna ba 'yan ƙwallon ƙafa mata tambaɗaɗɗu.
A lokacin kuke ɗaukar gida kuna ba su. Wato wancan matsalan ma da take faruwa a arewacin Najeriya ba ma damuwar ku bace ba. Ma ga wanda zai zo ya mana kamfen mu zaɓi Tinubu. Muna addu'a, ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan fitina da take faruwa a Najeriya. Ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram.